Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙarshen Sakamakona, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umma ta yaba da mutunci irin na wannan matar. Ta ga gata 'yar gayu amma ba ta da wulaƙanci sam. Cikin girmamawa ta ce, "A'a, ba ni da ƙananan yara, ni dai fatana Allah ya kai ku lafiya, ya kuma sauke ki lafiya, kar ki damu. Zan riƙe muku amana, Allah ya taya ni riƙo." Da amin ta amsa. A taƙaice ta ɗauki 'yar ƙaramar wayar da ke kusa da ita ta matsa lambobi ta fara magana. "Fatima, zo falo ki same ni." Ba a jima ba sai ga wata kyakkyawar budurwa ta fito cikin shigarta ta ƙayatarwa. Cikin ladabi ta tsugunna gabanta. "Hajiya, sannu da hutawa." Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "Ah, Fatima, wannan ita ce mai kula da su mamana. Fatima, duk da na san ke ba mai raini ba ce, amma ina miki gargaɗi. Kar in ji kar in gani. Ki ɗauke ta kamar uwa. Yanzun ki je ki nuna mata ɗakinta." "Insha Allahu Hajiya, za ki same ni mai biyayya ga umarninki. Umma, taso mu je." Babu jimawa ta sada ta da wani ƙayataccen ɗaki mai ɗauke da gado guda uku, ƙanana biyu sai babba guda ɗaya. Tunda Umman Zaira take ba ta taɓa ganin irin wannan ɗakin ba sai yau. Fatima ta katse mata tunani da cewa, "Umma, wannan gadon," ta nuna pink, "na Inna Wuro ne, sannan wannan," ta nuna blue, "na Baba Wuro ne, sannan wancan babban naki ne, bari na kawo miki abinci." Ita dai Umma da idanu ta bi Fatima domin tunda take ba ta taɓa tunanin za ta kasance a irin wannan gidan ba. Har yau ita ce da wannan makeken gadon. Ɗakin tangameme ne, duk da gadaje uku ne cikin ɗakin, amma tazarar kowanne da ɗan uwansa ya kai taku 10. Ga kujera three-seater a gefe guda, sai toilet madaidaici mai cike da kayan amfani. Ɗakin ya yi kyau masha Allah. Har lokacin tana tsaye kusa da kujerar tana ƙarewa ɗakin kallo. Da sallama Fatima ta shigo ɗakin ɗauke da faranti cike da kayan ciye-ciye. Da girmamawa ta ce, "Umma, bismillah, ga abinci ki ci, kar ya huce." Tana ajiyewa ta sa kai ta yi waje, ita kuwa Umma ta yi zaman dirshan ta fara cin abincinta cikin natsuwa. Buɗe ƙofar ta ji an yi cikin natsuwa, ɗaga idanunta ta yi, ai kuwa suka yi mata tozali da wasu kyawawan yara masu tsananin kama. Matsowa suka yi kusa da ita sannan suka tsuguna suka gaida ta. "Anty Mama, ina wuni?" Sunan da Baba Wuro ta kira ta da shi, Anty Mama, ya ba ta dariya. Tare da kulawa ta amsa cikin ƙaunar yaran. Yara sun ga sakin fuska, ai kuwa suka zauna tana ba su abinci a baki. Ita kuwa Inna Wuro uwar son jiki tuni ta haye kan cinyar Anty Mama. Tana cikin ci ne ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Ta ba da umarni a shigo. Hajiya Jamila ta gani ɗauke da wasu ledoji ta ajiye. Ita kuwa Anty Mama sai sannu take yi mata. A take ta ji ƙaunar Umman ya ƙara shiga zuciyarta. Kallon Umman ta yi sannan ta ce, "Mama, kar fa ki dinga ba su abinci a baki, dukkansu sun iya ci da kansu. Wahalar da ke kawai za su yi." Ai Baba Wuro ba ta bari Umma ta ba da amsa ba ta ce, "Ummi, ba fa Mama sunanta ba, sunanta Anty Mama." Murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Hmm, Baba Wuro, har ka sa mata suna? To na ji, Anty Mama." Ta ƙarasa maganar cikin dariya, ita kuwa Anty Mama banda murmushi babu abin da take yi. Take Hajiya Jamila ta ji ƙaunar Umman Zaira ya shiga zuciyarta, domin tana son ta bar 'ya'yanta gurin mace mai sakin fuska. Domin Inna Wuro yarinya ce mai son jiki amma ba ta da saurin sabo. Amma cikin ikon Allah ga shi yau ɗaya ta saba da Anty Mama. Dubanta ta yi cikin ƙauna ta ce, "Anty Mama, insha Allahu yau ne tafiyarmu, kamar ƙarfe 12 za mu wuce airport. Shi ya sa nake son mu yi sallama lokacin tafiyar. Na san kun yi bacci, don Allah ki yi haƙuri da yaran naki. Lamarin yaro sai haƙuri, amma idan suka yi ba daidai ba ki tsawatar musu. Domin yaro sai da zare ido. Sannan ga wannan Abban Baba Wuro ya ce a baki."
Tana miƙa mata ta tashi za ta tafi, ai kuwa Anty Mama ta hau jero godiya, daga ƙarshe ta yi musu addu'ar Allah ya kai su lafiya. Bayan tafiyarsu da wata guda labarin haihuwar Hajiya Jamila ya zo musu. Ta haifi yara guda biyu, mace da namiji. Tun a asibiti Alhaji Jamilu ya yi wa yaran shi huɗuba. Hassan aka saka mishi Harun wato Mukhlis, Usaina kuma Salma wato Nur. Lokacin da ma'aikatan gidan ranar wuni suka yi cikin farin ciki. Baba Wuro da Inna Wuro farin ciki babu wanda ya fi wani. Kowa murna yake ya samu ɗan uwa. Abin da ya kashe musu jiki, Abban ya ce sai sun yi wata ɗaya kafin su dawo. Labarin Zaira da baffanta. Baffa, ni fa gaskiya kana so ka jawo min abin kunya gurin dangin Jabir. Yanzu duk irin kuɗin da yake cika ka da shi ka ce babu komai? Please Baffa, ka san abin yi, ka san yau saura sati 2 kacal bikin ko? Zuru-zuru ya yi da idanu domin ya san cikin kuɗin yanzu haka babu ko ficika a tare da shi. Cin abin da yake so yake yi sannan ya kashe wa mata ya kuma yi shaye-shayensa. Khalisat, ki yi maza ki shirya, kin san yayanki da ɗaukar aniya. Ni wai wace irin kwalliya kike yi ne haka? Assalamu alaikum Inna, kun gama shiryawa? Tuni na gama shiryawa, wancan mai shunin ce har yanzu shiru. Ta dinga abu kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Murmushi Habib ya yi sannan ya kalli innar tasu ya ce, Inna, ya kamata mu zauna sosai a kan wannan sanyin jikin nata. Ina ga mu kai ta asibiti. Wallahi Inna maza ba sa son mace mai sanyin jiki. Yawanci ƙazamai ne, ita Allah ya taimake ta tana da ‘yar tsafta. Zumburo baki ta yi sannan ta ja ta tsaya a bakin ƙofa tana cewa, ku fito mu tafi. Allah ba don gurin Umma za a ba da babu inda zan je. Kowa fa da yanayin shi. Tuni ƙwalla ta sunano a kan kyakkyawar fuskarta wadda ta sha hoda. Dariya suka fara sannan suka taso suka yi waje. Inda ta dafa kafaɗarta ta ce, autata, gaskiya fa guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. So muke ki gyara domin da ba haka kike ba. To na ji, zan gyara insha Allahu. Murmushi Habib ya yi sannan ya ɗaga wa mai adaidaita sahu wato Napep hannu ya tsaya. Suka shige, ba su tsaya ko'ina ba sai gidan Alhaji Jamil wato ogan Habib, inda Umman Zaira take aiki. Lokacin da Inna da Khalisat suka shiga cikin falo suka doka sallama, ai kuwa wata mata ta nufo su da hanzari tana oyoyo. Sai da ta zo dab da su sannan suka gane Umman Zaira. Ai kuwa murna da farin cikin su ya kuma bayyana domin sun ji daɗin ganinta. Ta yi fari ta yi ƙiba kamar ba ita ba. Ɗakinta ta ja su, ai kuwa sun yi mamakin ganin irin haɗuwar ɗakin. Babu jimawa Fatima ta hau shigo musu da abin motsa baki. Wuni suka yi cir sannan suka tafi gida. Anty Mama ta haɗa musu 19 na arziki. Sannan ta ce musu idan ammansu Baba Wuro ta dawo za ta gaya musu. Haka suka tafi suna kewar juna. Yau take Juma'atu babbar rana wanda ya yi daidai da ranar ɗaurin auren Zaira da angonta Jabir. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan mutane, 'yan siyasa haɗi da manyan 'yan kasuwa. An yi shagali kala-kala. Hatta wuni a hotel aka yi shi. Ita kuwa Inna a ranar ɗaurin auren sun yi waya da Anty Mama amma ba ta gaya mata ba, domin ta lura ba ta son zancen da ya danganci Zaira da Baffa. Kullum Inna addu'arta Allah ya kawo maslaha tsakanin wannan dangi. An kai amarya gidanta wanda ya haɗu ƙwarai, kayan alatu kala-kala. Gida ko makiyi sai ya ɗasa. Babu wani kaya da masu hannu da maiƙo suke zubawa wa yaronsu wanda Jabir bai zuba wa Zaira ba. Kowa ya watse aka bar amarya da angonta. Gidan Alhaji Jamil. Gidan cike yake da ‘yan uwa da abokan arziki, sai shewa kake ji cike da farin ciki. Da yake jiya da daddare jirgin su Hajiya Jamila ya sauka a garin Kano. Kowa so yake ya zo ya ga ‘yan biyu kyautar Allah. Hajiya Jamila ta ɗauko ‘yar ƙaramar wayarta ta latsa lambobi sannan ta fara magana cikin harshen Fulanci. Salamu alaikum Inna, noy saare, noy Baffa en kori on ɗo? To wannan yare dai sai a hankali. Assalamu alaikum Inna, ya gida, ya su Baffa, kuna hanya ne? To Allah ya kawo ku lafiya. Datse wayar ta yi tana cike da farin ciki. Haɗi da murmushi ta dubi Anty Aisha sannan ta ce, Anty, kin ji suna hanya sun kusa ƙarasowa yanzu haka. Duk murna suka hau yi har da su Baba Wuro suna farin cikin ganin kakarsu.
Anty Mama da 'yan uwa da abokan arziki suna kicin suna aikace-aikace, da yake gobe ne bikin sunan 'yan biyu. Misalin ƙarfe 6 motar su Inna ta dira a garin Kano ta Dabo Cigari. Hajiya Jamila ta rasa inda za ta saka su don farin ciki, domin rabon Inna da zuwa Kano tun sunan Baba Wuro, yanzu kimanin shekaru 4 kenan. Ba su jima da shigowa ba aka fara kiraye-kirayen sallar magriba. Hajiya Jamila ɗakinta ta ba wa su Inna da tawagarta domin gidan cike yake. Inna tun da ta ɗauki Nur ta kasa ajiye ta, domin ganin da ta yi wa Nur yana tayar mata da tsohon mikin da yake cikin zuciyarta. Fatima ta lura da yanayin da innarta ta shiga, domin Inna mutum ce mai wasa da dariya, amma tun da suka dira a gidan ba ta da walwala. Fatima cikin damuwa ta kalli Inna ta ce, "Inna, wai ko sunan da aka sa wa Nur ne bai yi miki ba?" "A'a ko ɗaya Fatima, ni ai babu abin da zan ce da Jamila da Suleiman sai godiya. Duk da ina ɓoye damuwata, ke kam ba zan iya ɓoye." Kuka ta sa ma tsuma zuciya, dukkansu kuka suke kamar ransu zai fita. Domin Fatima ta gama gano inda labarin Inna ya dosa. Sun daɗe suna hira Hajiya Jamila ta shigo, suka yi ta hira, sannan ta ɗauki jariran da suka tafi ɗakin dadinsu kwanciya. Inna da Fatima kuwa kusan kwana suka yi suna labari kala-kala. Tun sassafe Hajiya Jamila da mijinta Alhaji Suleiman suka yi ado na gani na faɗa. Baba Wuro da Inna Wuro su ma kayansu iri ɗaya. Nur da Muklis su ma kayan aka saka musu iri ɗaya. Jariran 'yan wata 1 da sati 2, ka rantse sun yi wata 6. Idan ka ce kowanne daban aka haife shi, ba tagwaye ba ne, yadda za a yi tsaf. Yaran kyawawan gaske kamar ka wanke hannu ka taɓa. Ma'aikatan hotel ne suka fara shigo da abinci kala-kala na breakfast. Hajiya Jamila da kanta ta shiga kicin ta ɗauko wani rantsatsen kwanukan zuba abinci. Ta zuzzuba abin da take buƙata, sannan ta umarci Anty Mama ta shiga ɗakinta ta kai wa su Inna. Da sallama Anty Mama ta shiga ɗakin, muryar da ta amsa mata sallamar ne ya sa ta faɗuwar gaba. Ji kake pat pat kamar ƙirjin zai tsage. Daurewa ta yi ta ƙarasa, mata biyu ne a ɗakin sai yara guda biyu, mace da namiji. Dukkaninsu fuskarsu ba ta kallon ƙofa, a tare suka juyo da fara'arsu. Ai kuwa suna haɗa idanu Anty Mama ta fara komawa da baya. Cikin zuciyarta tana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ita ma tashi ta yi cikin jimami tana cewa, iko sai mai ruwa da ƙanƙara. Aradu duk yawan shekarun da za a ɗauka ba zai saka na kasa gane ki ba. Salame? Ita kuwa Anty Mama babu abin da jikinta yake yi sai karkarwa, bakinta kuwa yana ambaton Ubangiji. Inna matsowa ta yi dab da ita, cikin harshen Fulanci take ce mata, "Salamatu, kar ki ƙara kuɓuce min, ki sa ni, kar ki ƙara kuɓuce min. Ki sani kullum da tunaninki nake kwana nake tashi. Ya Ubangiji, idan mafarki nake ka sa ya zamar min alheri, idan kuma gaske." Wani matsanancin kuka ta saki, ita ma Anty Mama kukan take. Matsowa ta yi ta rungume Inna tana kuka. A falo Alhaji Suleiman da Hajiya Jamila suna zaune suna ta jin hayaniya sama-sama. Da yake da baƙi a gidan sai suke tunanin hira ce. Fatima ce ta fito da sauri daga ɗakin ta yo inda suke a zaune. Cikin in'ina da sauƙewar murya take magana, "Yaya, ka ga Inna can da wata mata suna ta kuka. Inna sai sambatu take yi." Lokaci guda suka yi ɗakin, a durƙushe suka same su suna ta gamsheƙar kuka. Anty Mama ta ji alamar an shigo ɗakin, da hanzari ta ɗaga idanunta. Ai kuwa Alhaji Suleiman shi ma ji ya yi gaban shi ya yi mugun faɗuwa. Tsayawa ya yi cak ya kasa ƙarasawa inda innar shi take. A daburburce ya fara magana, "Inna, me nake shirin gani, ko dai idanuna ne suke yi min gizo?" "A'a Sulaimanu, zahiri kake gani a gabanka. Allah kenan da ba a yi mishi dole." Fatima da Hajiya Jamila tsayawa suka yi suna ganin ikon Allah. Cikin rashin fahimta ta fara tambayar Abban Baba Wuro, "Abba, lafiya kuwa? Mu fa a duhu muke, me yake faruwa?" A lokacin da ya juyo ya kalle ta sai da ta tsorata domin idanun shi sun yi jawur. Cikin wata irin murya ya ce, "Babu shakka wannan baiwar Allah yayata ce da nake yawan ba ki labarinta."
A firgice Hajiya Jamila ta kalli inda ya nuna, tabbas wadda hannun shi yake kanta ba wata bace illa Anty Mama mai kula da su Baba Wuro. Cikin rashin fahimta ta nuna Anty Mama sannan ta ce, "Abba, wannan fa Anty Mama ce mai kula da su Baba Wuro." Tuni hawaye ya wanke mishi fuska, cikin kuka ya fara magana, "Allahu Akbar. Lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ubangiji ba a yi mishi dole, shi yake yi lokacin da ya so. Ashe ‘'yar uwata tana cikin gidana tsawon watanni 2 amma ban sani ba. Kullum addu'ar Allah ya bayyana mana ita idan har tana raye. Lallai Allah ba shi da abokin tarayya." Sai a lokacin Fatima da Hajiya Jamila suka fuskanci inda labarin ya nufa. Da hanzari Fatima ta faɗa jikin Anty Mama da Inna tana kuka tana magana. "Ashe wannan lokacin zai zo? Kullum Baffa yana cewa baki mutu ba, yana ji a ranshi kina raye. Allah sarki Baffa, da ma kana." Cikin firgici Anty Mama ta fara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.